Wasiƙa zuwa ga gwamnatin ƙasar mu Najeriya. Ko ku kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ke faruwa a ƙasar mu Najeriya, ko kuma in ba za ku iya ba, sai ku sauka akan mulki, mu zaɓi waɗanda muke ganin cewa za su iya kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin da ke faruwa a ƙasar mu. Kafin ku hau, kun mana ƙarya da cewa gwamnatin PDP ita ce take aikata wannan al'amuran, kuma sakacin gwamnatin PDP shine ya kawo taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar mu Najeriya. Amma kuma daga baya sai muka ga to ai har gara ma gwamnatin PDP, domin ko gwamnatin PDP dukkan wani abu da ke iya tasowa tana ƙoƙari ta tsare shi a iya inda abin ya tashi, ba kuma ta barin abin ya zagaye arewacin Najeriya. Amma babban abin mamaki a gwamnatin APC shine kun zira ido, kun ƙi cewa komai, gashi ana ta wulaƙanta ɗan adam, ana kashe rayukan al'umma, masu kuma garkuwa da mutane suna kama mutane suna yanka masa farashin da ba za su iya ba. To idan kun tabbatar da cewa wannan mulkin namu da muka ba ku amana ba za ku iya ba, to don Allah muna roƙon ku da ku sauka, ku ba jam'iyyar PDP ta ƙarasa, domin har ma jam'iyyar PDP, domin talakawa in ba ku manta ba, a lokacin jam'iyyar PDP da ake dukkan wannan al'amurkan, PDP ba ta iya barin abin ya motsa a ko'ina, a iya inda abin ya faru nan gwamnatin PDP take ƙoƙarin tsare shi a iya nan. In kuma ya shigo cikin gari, gwamnatin PDP tana tsayin daka ta ga an mai da ita baya. To ku kuma da muka zaɓe ku don ganin kawo mana sassauci akan al'amuran da suke faruwa, amma kullum abubuwan ƙara harhawa suke. Yanzu har ya kai da akan iya shigowa cikin gari a ɗauki mutane a buɗe wuta ba tare da kuma gwamnati ta kawo ƙarshen wannan matsalar ba. To duka ma ba shi ba ne matsalar take damun talaka. Sai a kama ɗan talaka, gwamnati ta shiru tamkar kamar ma ba a yi ba. Amma idan nasa aka taɓa, ka ji jiniya. Idan ka ji ana jiniya, to daidai da ɗan wiwi idan za a kama shi sai a yi ta jiniya, bayan kuma ga inda ya kamata ku je ku tsaya tsayin da ka kawo ma talaka ƙarshen wannan al'amari, amma duka kun kasa, sai tarin ƙarya da kuke cika mu da shi. Shin wai ina wanda aka bar mu wakilcin ɓangaren yanar gizo? Shin idan har dai da gaske ake wannan magana, shin wanda aka ce an kama shi a shago ya sai wayar sata, ya kuke gane wanda ya ɗau aka sayan mai da wayar sata, har kuma a yi tracking ɗinsa a gane? Amma babban abin mamaki, abin da ya gagari gwamnatin APC, ta kasa ma bibiyar al'amarin balle ta kawo ƙarshensa. Hakan yasa nake kira ga al'ummar ƙasar mu Najeriya da mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar a jam'iyyar PDP don kawo ƙarshen wannan al'amarin, domin muna sa ran idan har gwamnatin PDP ce take akan wannan mulki, za ta yi tsayin daka, za kuma ta ga ta kawo ƙarshen wannan abun. Al'ummar ƙasar mu Najeriya, matuƙar muna son mu kawo wannan ƙarshen wannan al'amarin tunda gwamnatin APC ta gaza, to shi yasa nake kiran al'ummar ƙasar mu Najeriya, talakawa 'yan uwana, da mu zaɓi jam'iyyar PDP tunda gwamnatin APC ta gaza. Har gwamma ma mulkin da ake mana a baya. PDP, mun yafe miki dukkan wani laifuka da kika yi mana. Ki dawo don girman Allah, muna roƙonki da ki anshi ƙasar nan domin dawo da 'yancin talaka. Saboda babban abin mamakin da ke faruwa shine idan aka kama mai sai da waya ya sai wayar sata, ya aka yi ake bi a diddigin yadda aka yi har ta communicating da waya, har a gane wanda ya ɗauki wayar, har kuma a bi shi a kowanne gari yake a kama shi? Amma mu mai isa kuka kasa bibiyar ɓangaren yanar gizo-gizo ku gane cewa wai communicating ɗin da ake da wa'annan wa'anda suke garkuwa da mutane, ya aka ake yi? Kaga kenan idan dai har haka ne, wato duk dai wata doka tana karewa ne akan talaka. Al'amuran da ya kamata ku sa ido ku bi, amma kun kasa bi. Ba magana tracking, ba a taɓa tracking an kama wanda ya kidnapping ɗin wani ba. Amma idan aka kama ɓarawon waya, jiniya za ka dinga ji ana kasuwa ana bin shi har cikin gidansa ana ci masa mutunci. Amma babban abin mamaki kuma, ya aka yi wa'yancin kuka kasa tracking ɗinsu ku gane a ina suke? Wannan ita ce tambayar da muke so mai gwamnatin ƙasar mu Najeriya ta APC. Idan kuma akwai wani wanda yake ganin cewa zai iya kare gwamnati, to ina son ya fito ya yi min bayani, ya bayyana ga dalilin da ya sa ake samun wannan matsalar, ko kuma a'a, wanne ƙoƙari gwamnati take yi ta ga ta kawo ƙarshen wannan al'amari. Lambar wayata shine 070 8680 8151. Duk wanda yake ganin cewa wannan bayanin da ne ba gaskiya ba ne, ga lambar wayata nan, ya kira ni. Idan zai iya kare gwamnati, ya kare ta. Al'ummar ƙasar mu Najeriya, mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar a jam'iyyar PDP 2023 election don kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ake a cikin ƙasarmu.